Haka nan an sami wanda ya tsananta sosai, musamman ya tsananta ma iyalan gidan Annabi, Alawiya. Shi ba Abbasi ne, Abbasawa sai da suka yi abin sai suka ce kuma da can lokacin Banu Umayya suna persecuting Hashimawa ne, suna azabta Hashimawa. To su kuma da Abbasawa suka hau sai suka persecuting Alawiyawa ko Ɗalibawa. Akwai makadar ɗalibiyin suka saboda suna cewa su 'ya'yan Abbas ne, saboda haka su ainihin 'ya'yan Abdulmuttalib ne. To saka sai suka shiga kisan ɗalibawa. To shi wannan ma har ta an ce ta kai ma ya ƙwace ma dukiyoyin duk ɗalibawan ne, Alawiyawa, ya ƙwace masu dukiya ne komi ba. An ce hatta ta kai ma mace in za ta yi sallah ba Alawiya, sai ta jira in wata ta yi ta karɓi hijabinta, ita ma ta yi sallah. Ita ma wannan sai wato duk cikinsu hijabi ɗaya ne, kowa tana jira in wata ta yi sallah ta ba ta hijabin, ita ma ta yi sallah, saboda sun ƙwace dukiya. To shikenan dai Allah ta'ala ya kawo ƙarshen wannan sarki ta hannun ɗansa. Ɗansa ya kama shi ya azabta shi mummunan azaba kuwa, azaba mai raɗaɗi, ya sa wa'yansu Turkawa suka kama shi suka shafa masa mai ya bi jikinsa, suka ajiye shi a rana a gidan tururuwa. Tururuwa suka yi ta bin jikin shi suna cizo, haka nan ya mutu. Ya sai haka yi ma ubansa. Sannan kuma duk kayan Alawiyawan da ya ƙwace aka ce duk a mayar masu. Yanzu kuma ce yanzu ana iya ziyarar Hussaini, an buɗe ƙofa. To kun ga wato kenan dakewan mutane na farko. Kullum mukan ce kun ga ko da kuka ga hanyar nan akwai ta, sakamakon dakewan na farko ne ba. An fahimta ai. In ku ga irin yadda na farko suka dake suka kuma nace har abin ya wanzu. Da a ce ainihin su waɗanda suka yi yunƙurin hanawa sun ƙoƙarin su ɓatar da abin ne ya zama ilal abad, ya zama babu shi. To har ya zama dai kuma ya gagara. Abu da yana nan daram. To wannan abu ne ilahi, ko ba abu ne ilahi. An ce akwai wani sarki cikin sarakunan Banul Abbas da ya ce shi ma yana son, tunda ya ga su mabiya Ahlul Bait yadda suke da fifi suna zuwa kaburburan limamansu haka su ta ziyarce-ziyarce suna ta addu'o'i, to shi ma zai yi irin wannan, zai ma babansa. Sai wazirin sai ce wannan abu ne ilahi samawi, ba abu ne da aka kirkira ba, wannan ayyukan Allah ne. Sai ce ba iyaka darihi ake ba, kun san darihi shine wannan kejin da akan yi wani lokaci da ana yi ma da katako ne a dacan, ana yi da katako ne, daga yanzu ana yi da azurfa. Azurfa akan yi, duk zaka ga sun yi wanda akan je ba za ka kabar na ciki, amma shi wannan ake ce ma dari, shi wannan abin nan me zan ce mishi, to ya kaman ya kama ainihin kaman wata rumfa ake yi da can akan yi da katako ne. To sai zama ana yanzu da azurfa, tsintsan azurfa aka yi, ana mashi kuma ado da zinariya da sauran abubuwa da masu daraja da duwatsu masu daraja. To sai ce ba iyaka darih ba ne, sai darih kawai babansa darih. To shikenan sai koyi ma babansa kabarin babansa, ya sa darih na katako mai tsada, akwai wani katakon saj yana da tsadan gaske, sai ya sa aka yi mashi darih mai kyau, ya fi ma na a'imma ɗin, saboda shi da ta katako mai tsada ya yi. To sai wata rana sai aka wasu mutane suka faskara katakon, ko sun je sun girki ne ko me suka yi da shi, ko sun je sun yi tebura ne dai aka nemi katako an faskare shi. Sai aka ce masa, da suka ce masa ya maulahu, da irin yadda suke girmama maulansu, ya maulahu ai ga abin da ya faru, ya je ga an faskare an cire kataka. Sai ya ce to bari ya na ƙarfe. Sai ya na ƙarfe, shi ma sai aka zo aka sassare aka wargaza. Sai ya duk dabarar da ya sa masu gadi duk abu ya ga faskara.
Kun san wannan ba sai na ɗauke ku dogon bayani ba dai, ƙarshe kawai sai ya ga dai ziyara ba zai yi ba. Shi ne ba zai ce Allah ga maka wannan abu ne samawi. Yawa, in mutum yana gani ya ɗauka kamar an ƙirƙira ne, ya ƙirƙira ya gani in zai yi. Su sun ɗauka ƙirƙira muka yi, ba mu muka ƙirƙiro ba. Abu ne, umarni ne, abu na Allah. Kamar yadda Abraha ya ce zai rusa Ka'aba, tunda ya yi tasa ƙaban an ƙyaje. Ba an ce ma'anan ƙaba na sama tsororuwa. Ka'ab ɗin abu shine mafi bisansa. Ka'ab kenan. Sai na ya ce nasa Qulais. In wancan tsororuwa ne, wannan kuma ƙololuwa. To yayi da zinare, yayi da zinare shi ya nasa. To sai mutane ba su zuwa haji, wai su je can haji. Aka yi kira kuma wanda ya je. To ka gama da kiran da Allah ya yi, wanda Allah ta'ala ya umarci Annabi Ibrahim ya kiran haji, ya ce yi mutane shaidan haji za su zo maka ta kowane ɓangare akan duk akanin abin hawa. To tun lokacin da Annabi Ibrahim ya kiran haji ake ta yi. Saboda haka wannan abu ne ba ƙirƙirarre ba, shi Allah ta'ala ne ya aje ɗakinsa a nan. Haka nan ma waɗannan mashahid da kake gani, ajiyan Allah ne. In ka lura ba ka, Annabi ya ba da labarin da za a yi haka nan. Ya ba Amir labarin duk da shi da 'ya'yansa ga inda za a bi business su, mafi yawansu a Iraq. A yi tambaye shi me ladan masu ziyartar mu, ya gaggaya masa ainihin ladan masu ziyartar su a waɗannan mahalloli. To haka nan kuma ya faru. To ya zama duk na aka yi su galiban su a Iraq, wasu a waɗansu wurare, amma duk ana ta ziyartar su. To ziyaran 40 nake ƙoƙarin magana kai bil akhas, da takawa da ake yi. Ya zama na ana nan yana haɓaka, yana haɓaka har zuwa kowane irin mulki. Mulkin Usmaniyawa yana nan ya ci gaba har mulkin da turawan mulkin mallaka suka zo suka bazu a duniya. Wannan bai gushe ba, kuma ana nan har ya haɓaka, wanda suka san ana yi shekaru kamar 50 da suka wuce. Za su baka labarin, za ka ga tun a wancan lokacin mutane sukan tafi daga sassa daban-daban na duniya. To kuma wani abin al'ajabi kuma har da zuwan Masihiyawa. Ban san wannan in wannan tabir ɗin ya yi daidai ba. Da na ce ba Masihi nan kila ba za a gane ba sai an ce Kirista. Saboda haka ake cewa da Hausa ana. Dama mun san Nasara a Alƙur'ani. An san Nasara ana ce masa Nasara. To amma kuma yau da kullum sunan Nasaran sai aka canza masa ma'ana. Aka ce Turawa ne Nasara. Ka zama Turawa ba Hausawa in suka ce Nasara suna nufin Turawa ne kawai. Shi ko ba Nasara addini ne. Masu bin Isa Almasihu su ne ake ce ma Nasara. Sawa'un ko suna bin shi daidai ko dai tun da sun rayu suna bin shi. To su ne ake ce ma Nasara. Kuma su yau da kullum kuma sunan su ya juya akan kira shi su yanzu da Larabci Masihiyawa. Da nan kuma da yake ainihin kalmar Masihu ɗin sun canza da Ingilishi sun ce Christ ne. Sai nan kuma da ya zo sai ana ce masu Kirista da Hausa. An canza kalma. To Kirista, bari ce Kirista suka musharaka a tafiyan 40. Akan je da su, sukan je da su yi waƙe-waƙe da sauransu duk shekarun nan. Har abin ya shiga haɓaka. A lokacin Saddam ana yi, amma kamar ba a san ana yi ba, tunda bai zama labarun duniya ba, tunda ba a faɗa, amma ana yi. Takawa daga Najaf zuwa Karbala jama'a suna yi. To sai bayan ƙarshen Saddam da su wa'annan suka je da nufin ba su sun je su kawar da Saddam ba ne, sun je ne su yi ta'asa, su yi ɓarna. Sai ɓarnan su ya haifar da wani abin da suke mamaki. Har ma wa'insu daga cikin masu mara masu baya suka ce, to me kuka yi? Kun ga kun je kun kawar da Saddam wanda yake ya danna wannan abu, ba a ma san da shi ba, yanzu gashi kun sa abin ya haɓaka. Kuma sai 40 ya shiga a haɓaka. Don ina kallon wani taro a shekarun baya, ina jin ya kai shekara 20 in ma bai wuce ba, ko 21 ko da biyu da suka wuce. Yaushe ne Bush uba ya auka ma Iraq?
Uba.
Uba ba dogon Bush ba, ba gajeren Bush ba. Bushoshin nan.
Kasan duk sun kai hari, Bushin farko ya kai, sai Bush na biyu. To Bush uba, lokacin Bush uba ɗin ne dai, na manta dai. 90 ne? Ba 2000 ne fa, kamar 2000 ne.
2000 uban ne lokaci ƙaramin ne kaɗan ne wajen 2000 zuwa 2003 lokacin.
Ok, to ina jin na Bush ɗaɗin ne, lokacin Bush ɗa ne, ya kai wajen shekara 20 dai ko? To shine sai na ga wani shi mai magana da abin a BBC, yana BBC yana faɗa kai tsaye, yana cewa, yana ga jama'a Karbala, yana cewa duk wanda ya ce mutanen nan, yana jin zumuɗi ya ɗebe shi ba, shi bature ne, duk wanda ya ce mutanen nan ba za su iya tafiyar da nizamin gwamnati irin na musulunci ba, to bai fahimci abin su. Yanzu dubi wannan taron, mutum ne kimanin miliyan 6, ba ɗan sanda ba soja, amma ba a karya doka, komai na tafiya bisa tsari. In ce lallai zumuɗi ya ɗebe shi wannan, kuma da yake kai tsaye ne, da ya aika musu ne da ba su sa ba. To amma yana magana ne mubashir, kai tsaye ke magana, ana nunawa live ga mutane hulululu, ce miliyan 6 a wancan lokacin. To sai abin yana ta haɓaka, ziyaran 40 ne, ka gane? Sai to kuma suka yi ta dasa bama-bamai tsakanin Najaf da Karbala, ana tafiya bam ya tashi. Akwai wata shekara mara mun yi Ashura kusan rana ɗaya ne shi ma, sai ya zama sun harbi, sun yi harbi tattakin 40 da artillery, igwa, muna ce mashi igwa, daga nesa ya faɗa kan lokacin Amerika sun mamaye wurin, suka harbi dandazon mutane. Amma duk da haka bai hana an aka ta yi haka nan. Suna mutane za ka suna tafiyan su, ko ba mai tashi ko kada ya tashi da ana yi. To har abu ya tsaya kyam.